Abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Bismillah. Jimana, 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 haba. Ai kya tsaya mu yi ban kwana ni da ke, bai kamata a ce mun raba haka ba. Baran baran ba mutunci. Yanzu kenan muka da hanya kenan ba za mu tsaya mu gaisa ba.
Ban kwana? Da kai wa za ka yi ban kwana? To ni bana fatan maka koma inda ka fito lafiya. Sannan bana fatan ka ƙara gani na a rayuwarka.
Ba da ma tunda na sha kuɗaɗe ai koma lafiya ban da ba zan da ci yan.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce.
Zo nan, Umma, zo mun zauna. Ummi, na kira ki ne domin in fitar da zargin da yake cikin zuciyata, Ummi. Dan Allah dan Annabi ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki.
Insha Allah.
Ni dai a tunanina yadda kike da hankali da nutsuwa, ba za ki taɓa yin amfani da wannan damar domin ki je ki damfara Alhaji wasu kuɗaɗe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damfara kuma Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
Idan har ba ke kike buƙatar wannan kuɗin ba, ya za a yi Aisha ta je ta karɓi kuɗaɗe a wajen Alhaji kuma ke kina goyon bayanta har kina ikirari za ki amfani da hujjar da take cikin wayarki?
Wallahi al'azim ba ni da hannu akan kuɗin da Aisha za ta karɓa. Hasali ma ni ban san me za ta yi da kuɗin ba.
Amma baki san me za ta yi da kuɗin nan ba, Ummi, har kike goyon bayanta?
Ni na goyi bayan Aisha ne akan a bata kuɗin nan saboda na fahimci kamar tana cikin wata damuwa ne. Kuma ni ma ba faɗa min ta yi ba. Kawai dai na fahimta ne akan yawan kukanta da rashin baccinta shine ya haska min halin da take ciki. Kuma ni a fahimtata kuɗin da Aisha za ta karɓa za ta yi maganin matsalar da take damunta ne.
Wannan wace irin matsala ce da take ɓoyewa har a ce mu mahaifanta ba mu san da ita ba?
Ba zan iya baki amsar wannan tambayar ba, saboda ni ma na faɗa miki ban san abin da yake damunta ba. Kawai dai na san kuɗin da za ta karɓa za ta yi maganin matsalar ta ne, saboda haka ne na goyi bayanta, saboda kar wannan matsalar da take ciki ta je ta haifar mata da wata matsala.
Haka ne. Shi kenan, dama ita ce tambayar. Ummi, za ki iya tafiya.
Matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu.
Ya Umar, ka san menene yake bani mamaki?
A'a.
Wasu kuɗi ne nake so. To gaskiya suna da yawa. Sai na tambayi Daddy. A ranar da na tambayi Daddy, wallahi sai kawai ya hauni da faɗa, har mari na yi a ranar. To amma abin da zai baka mamaki shine lokacin da na je in ƙara tuna mishi, Yana cikin faɗa sai Ummi ta fito ta ce dole sai ya bayar da kuɗin. Kai tsaye ya je ɗauko kuɗin a tsorace fa.
A dan Allah, a tsorace kuma?
Eh.
Wai kuɗin hannawa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh.
To ke Aisha, me zaki da miliyan 2?
A dama wani uzuri ne zan yi da su, kuma har na riga ma na yi.
Daɗin ya ɗauki har naira miliyan 2 ya baki? Kuma a tsorace, kuma ba a san shi ba dalilin Ummi ta sa baki.
Abin ne yake bani tsoro, shi yasa na ce bari in faɗa maka.
Wai me yake faruwa ne? Yanzu ya baki miliyan 2 wai dan Allah?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin nan nasu fa akwai abin duba, daɗi da Ummi, daɗi da Ummi.
Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a.
Gaskiya dai.
Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki.
Daman na zo ne domin in yi godiya musamman ga ɗiyarka wadda ta yaye min damuwa, ta sanya min farin ciki da ni da iyalina.
Ban gane ba, wace ‘yar tawa daga ciki?
Waccan 'yar aljanna.
Ya aka yi ta samu wannan sunan a gurinka, 'yar aljanna?
Abin da ya sa na ce mata 'yar aljanna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawa da ya cire bawan shi daga ƙunci, to Ubangiji zai cire shi daga ƙunci duniya da lahira. Don haka shi yasa na kira ta da 'yar aljanna.
Sadakata, haka zancen yake. Amma wane kunci ta cire ka daga ciki?
Ƙuncin da ta cire ni daga ciki, 'yarka ta saya min gida, sannan kuma ta bani jali domin in ci gaba da juyewa, in ci gaba da kulawa da iyalina. Shi yasa na kira ta 'yar aljanna.
Amma kai kan me yasa za ka yi haka? Ni na taimake ka ne saboda Allah. Ban so wani ya sani ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyauta da daman mu ba tare da hagun mu ta sani ba.
Ki yi haƙuri. Daɗi ne da farin ciki yasa na kasa ɓoyewa, shi yasa na zo da kaina don na faɗa masa kuma na gode masa.
Dadi, ka yi haƙuri, na yi maka laifi. Na yi hakan ne kawai don in maka tanadi.
Ba ki min laifi ba. Kin yi abin da ya dace. Allah kuma ya miki albarka. Ki kuma ƙara tuna hadisin da ya faɗa na duk wani bawa da ya cire wani bawa na Allah damuwa ko kunci da yake ciki, Allah ba zai ƙyale shi haka ba. Shi ma Allah zai cire mishi damuwarsa duniya da lahira. To ai ko wannan koyin da kika yi kaɗai ya isa.
Ai ni da ka ganni Alhaji, na kasa cewa komai saboda jin daɗi. Wallahi wannan abin da ta yi ai yayi. Allah dai ya sa muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Shi yasa kaga Alhaji, wallahi zargi ba shi da kyau.
A ba shi da shi yasa ai manzo Allah ya ce kar ma mu yi. To yanzu muna da ɗiyar da za ta iya wannan aikin lada. Kai Allah ya muku albarka. Masha Allah. To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ke da godiya, na gode Alhaji. Allah ƙara rufa asiri. Na gode.
Na faɗa miki Umma ta ji zancen nan amma kin ƙi yadda. Ke baki lura da yadda yanzu kaf duk wani motsin mu akan idonta ba?
Kai, zuciyata ta ƙi amincewa da jinta. Kuma idan har ma ta ji, to gaskiya ba ta fahimta ba.
Me zai hana wanda ya ji ya fahimta? Kar ki manta duk maganar fa da muka faɗe ta.
Haka ne, amma duk da haka zuciyata ba za ta gamsu cewa ta ji ba.
Ni kuma zuciyata ta gamsu akan cewa ta ji. Kuma kar ki manta wannan jin nata barazana ne a gare shi. Dan kai tsaye rugujewar wasan kwaikwayon da muka shirya ne. Kuma daga ƙarshe dai asirinmu ne zai tonu, ko kuma in ce asirina.
Kar ki damu, tunaninki ba zai faru ba, domin ɓarawo yana tunani biyu ne kafin ya sata sa. Na farko, yana tunanin yadda zai Biye satarsa cikin sauƙi. Sai kuma tunanin yadda zai kuɓutar da kansa idan har rana ta ƙwace masa. Shi kuma mai kaya tunani ɗaya yake yi, tunanin yadda zai tsare kayan shi daga ɓarawo.
Ban fahimce ki ba.
Za ki fahimta. Ina zuwa, mu je mu samu guri mu zauna.
Masha Allah, kin ga tunani ko? Yara kana kallon su kamar dolaye. Yara 'yan ƙanana ka ɗauka ba su da tunani, amma in suka yi maka wani tunanin sai ka ga babba ma ba zai iya wannan tunanin ba.
Gaskiya.
Dan Allah ji wani salo na fikira da dabara da hankali da tunani na abin da suka yi. Yanzu inda ba ta yi bayani ba, ba ta fita daga zargina ba. Amma kin ga yanzu yadda ta yi amfani da kuɗi yadda ya dace ta taimakawa wani bawan Allah da yake neman taimako. Haba, ba ki ji yadda ta burge ni ba wannan yarinya.
Haka ne. Ai ni kaina ba don sun zo sun warware wannan al'amarin ba, da kullum a cikin zargin su nake.
Ta haka ne abin. Allah dai ya musu albarka, amma dai ta burge da gaskiya. Wannan tunanin babba ma ba zai yi shi ba. Ka taimaka wanda yake neman taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon nan, ai babban jihadi ne. To yaya?
Daddy, zan tashi ma tafi makaranta.
Wani dai ka shirya ka tafi makaranta. Ita makaranta ita ce gatan duk wani yaro ko kuma duk wani wanda ya taso ma abocin ilimi.
A'a, ƙwarai da gaske.
Makaranta ita ce gata, ka koyi duk abubuwan da ya kamata a koya a makaranta.
Musamman shi namiji.
To masha Allah.
In bai karatu ba ma me zai yi? Nan gaba ai shi zai kula da rayuwarsa ko ba gaskiya ba.
Sosai.
Karatun ai shi ne zai fishe shi.
Mutane ne suke raina abin da makaranta za ta iya. Wato shi ilimi shi ne gatan duk wani yaro.
Gaskiya ne.
Akwai abin da nake yawan gaya wa yara idan suka zo, sai suka ji yaro yana cewa daɗi in an je makaranta yau ai ba za su zo ba, malaman ba su zo ba da sauransu, sai in ce je ka. Idan ka je mu'amalarka tsakaninka da 'yan uwanka a makaranta shi ma wannan babban ilimi ne. Mu'amalarka da masu aikin makaranta da waɗanda suka fi ka seniors ɗinka da kuma ma'aikatan makarantar da malamai, ita ma wani karatu ne, wani ilimi ne na daban. Amma ba su gane ba sai sun girma. Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah. Tambaya nake so in maka dama Umar.
Tambaya kuma Umma?
Kwarai da gaske.
To ina ji.
Kana da sa hannu ko masaniyar Aisha ta karɓi kuɗi a wajen babanku?
Wallahi ban da masaniya Umma.
Baka sani ba?
Amma kuɗi ta karɓa kuma yaushe Umma, kuma hannun kuɗin?
Shikenan tunda baka sani ba. Ka je makarantarka kawai, in ya so in ka dawo sai mu ci gaba da maganar.
To shikenan Umma, bari na ci.
Kin ga Ummi, ba fa zuwa muka yi a nan ki mana drama kina kuka sai ka ce ana ɗaukar shirin wasan Hausa. Daga ni har Alhaji Abba kowa yana da aikin da yake yi. Kin zo kin samu a gaba sai kuka kike yi. Ki faɗa min me yake faruwa, wannan abin da kike yi me ranar shi ne? Ba za ki faɗa min ba?
Ina fara kuka ne yaya, kafin kai ma ka fara naka.
Kafin yi nawa? Kina so ki ce min abin da za ki faɗa min ni ma zai saka ni kuka?
Na tabbatar abin da za ka gani a wayan nan kai ma zai saka ka kuka.
Kina so ki ce min abin da zan gani a cikin wayan nan zai iya saka ni kuka?
Saboda bakin ciki shi.
Bakin ciki?
A wancan lokacin dama bani da hujja ne, amma yanzu ina da hujja ga ta a wayata.
Kar fa ka manta wancan lokacin ma da ta tara mu shashanci ta zo ta nuna mana. Wannan yarinyar da nake ji tana da son ma'abociyar son raha ce da annashuwa. Kinga ta ciki koma ɗaki. Ta ciki koma ɗaki.
Alhaji Abba, ba ni bidiyon gani.
Ba sai ta baka ba. Kar ka da Allah mu ƙyale yarinyar shashanci ne. Kinga bashi da Allah.
Batta Alhaji Abba. Da Allah ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Raji'una. Yawwa. Ana ma tuna. Ke Aisha?
Na'am Daddy.
A ɗakin nan ke da Ummi ne ko?
Eh Daddy.
To daga yanzu ki bawa Ummi wannan ɗakin. Ke ki tashi ki ɗauki kayanki ki koma ɗaki kusa da ɗaki na. Kin ga ma ya ma fi AC, ya fi sanyi. Ki koma ki bar mata nan wancan ɗakin. Kin ji ko?
Duk sharin kashe ɗan baya baka
Yanzu fa?
Kamar yaya?
sa'a, matar da ke ta yi wa Rabbu ɗa'a.
Alhaji, ya za ka yanke wannan hukuncin? Ka ce ka raba musu ɗakin kwana ita da Ummi.
Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki
Ya za ki min wannan tambayar? Menene dan na ce na raba su ɗaki?
To me dalilin ka tsakani da Allah da Annabi?
kama kanki.
In an tambaye ka dalili kai sai ka zo ka hayyake ka ce ba haka ba.
Matar so.
To dalili shine ina son su sha iska. Kuma ɗakin nan ya yi musu ƙanƙanta su su biyu. Bayan wannan kuma esin ɗakin nan ba ta yi sosai. Da haka idan aka raba su ita ta koma wancan, dan na ga esin ma ya fi ƙarfi, ke ki karɓi wancan dan na san ki da jin zafi ko? Eh, ba wani abu ba ne.
Wallahi ni dai gaskiya ba na son rabuwar Ummi da Aisha, saboda Ummi tana ta girma Aisha, tana dan ba Aisha shawarwari. Sun shaƙu yaran nan, tsakani da Allah a ce an raba su, menene dalilin haka?
Kin ga ina da dalili na fa. Yawwa. Kuɗina ne, arzikina ne, gidana ne, ‘ya'yana ne,
Matar so, matar so,
dukkansu kuma ina da hurumin da zan iya cewa ga abin da nake so, kuma abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba. Ni akwai abin da nake hange. Don haka sankarau ake yanzu ma. Ni ba na son a ce, amma gwanda at least kowa ya samu privacy. Ita tana ɗakin ta, ita ma tana ɗakin. In ban ba su ɗakin ba, aljanu ke so su tattare a ɗakunan? Ina da falo ya fi 5 a nan, ina da ɗakuna sun fi guda 10 a cikin gidan nan, shikenan? A kai ku sakata ku hala, kin ji ko? Ki koma fa. Daga nan gurin ki ɗauki kayan ki ki koma can, ki bar mata wannan ɗakin. Kin ji ko? Yawwa.
Matar so ce, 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 matar so ce.
A gaskiya zuwa yanzu ko na matuƙar sallama wa tunaninka. Na yarda ciwon fa tunaninka ya fi namu.
To ai Aziza ba ki ga komai ba. Ni tunani na yafi ƙarfin wata naira miliyan 2. Saboda zan wata miliyan 2 zan je ina wani ƙaramin tunani.
Kamar ya kenan?
Na ji daɗin tambaye ki. Tunani na yana kan mahaifin Aisha. Mahaifin Aisha yana matuƙar ƙaunar Aisha kuma yana da kuɗi na tashin hankali. Kin gane? Duk abin da Aisha ta ce tana buƙata yana yi mata. Ni kuma na shaƙe wuyan Aisha ta sama, duk abin da nake buƙata sai ta bani. Zan matse ta ta bani kuɗi, dai ta matsi mahaifinta ya ba mu kuɗi. Kin fahimce ni?
Faruk, gaskiya yanzu na fara jin tsoron kwakwalwarka saboda kana da mugun lissafi. Amma kuma ka san har na dan fara jin tausayin Aisha. Asarar za ta mata yawa, ga asarar jiki, ga ta mutunci, ga ta kuɗaɗe, kai dukan ya mata yawa, a ɗan agaza mata mana a tausaya mata kaɗan.
Tausayi? A duk mai kuɗin da baya jin tausayin talakawa. Mu man aiki biyo ta kansa ba za mu taɓa jin tausayinsa ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Kuma fa haka ne, amma kuma ina da magana.
Ina sauraron ki.
Zuwa yanzu ya kamata a ce an fara yin maganar auren mu ne da kai.
Kina sauri ne?
Na mallakin ka ba?
Yanzu kafin nan ya kamata mu je ki fara dandalar arziki, mu dan biya dan shopping, kin gane, mu samu boutique mai kyau. Saboda ina son dan canza dressing ɗina kamar set 30 haka, kin gane? Ah, to naira ta sauka.
Gaskiya ka fi ni buri.
Ah, ai ni buri na babba ne hajiya, ko ai burin ku kalilan ne mata, baya wuce sarga dan kunna riga.
Sai jaka shikenan, sai wayar hannu. Ni kuma kuɗi nake hange man sai ba. Oya, let's go.
Baby.
Haba, tun da na zo wajen nan muke zaune kike zubar da hawaye. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki ki faɗa min abin da yake faruwa mana, me aka yi miki? Wani ne ya miki laifi?
Umma, na cuci kaina. Na zalunci kaina da na bakanta muku zuciya.
Wani irin bakanta rai? Wani laifi kika yi mana?
Haba Umma, karki kamar baki ji hira da muke da Aisha jiya da daddare mana.
Hira? Ni da na shiga na same ku, kuna raha, kuna ta wasa da dariya, kun haɗa kanku, ainihin shakuwarku da kuka yi Ummi, wallahi ba ƙaramin farin ciki nake yi ba. Saboda ni daɗi nake ji, na san kina ɗora ta akan hanya. Yanzu abin da ya faru akan magana kuɗin nan ma ai na san saitin ki ne. Tsarin ki ne kuma kika ɗora ta akan hanya abu yayyo. Haba Ummi, babu wani bakanta mana rai da kika yi. Kin ji ko?
Ke ce matar so a bar san kowa.
Dan Allah Ummi ki share hawayenki. Ki share hawayenki. In dai akan wannan dalili ne, to wallahi ni ban ga komai ba ma a tsakaninku. Ni dai kawai na san kuna raha da juna ke da Aisha. Kuna cikin nishaɗinku. Ki share hawayenki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
Shikenan Umma, ina so in ɗan fita waje in shiga iska.
Babu damuwa. Je kin ji?
Mai kyawun hali, sannan ga tarbiyya. Ke ce matar so, tana da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so. Ha, matar so.
Kin gani ko? Daman sai da na faɗa miki, yanzu ta gane ko?
Bata gane komai ba, kuma bata fahimci komai ba.
Amma ya na ga yanayinki ya nuna kamar kin yi kuka.
Ba fa alamu ba ne ba, kuka da gaske ne.
Kuka? Me yasa ki kuka?
Duk salo ne da na yi amfani da shi don gaggauta gane abin da yake ranta. Ma'ana dai kukan ƙarya ne don in shigar da wasi-wasi a cikin zuciyar Umma.
Kukan ƙarya? Tab, sannu Ummi. Gaskiya lamarin ki sai ki. Wani ai tsaf za ki iya yin wasan kwaikwayo don su ne nan da nan za ki ga sun yi kuka. Haka nan ba wani dalili.
Haka ake yi domin fusgo hankalin wanda kake ƙoƙarin samun wani abu daga gare shi.
Gaskiya ne, amma ya aka kika gane bata fahimci komai ba?
Yabawa ta yi sosai da ƙoƙarina, sannan kuma ta ƙara min ƙarfin gwiwa ganin yadda muka shaƙu ni da ke, tana ganin cewa ina baki shawarwari masu kyau, ina ɗora ki a hanya.
Tab, sannu Ummi, wannan shi ake kira da shaka tafi traveling agency. Gaskiya kin yi ƙoƙari.
An kwasha su an tafi don ba abin da suka gane.
Soyayyar wanda yake ɗauke da soyayyarka ita ce soyayya mai gani kuma mai idanu. Amma soyayyar wanda baya son ka ita ce makauniyar soyayya. Kuma samsam ba ta ɗauke da farin ciki ko da kuwa an yi aure.
Yi min dalla-dalla da zan fahimta.
A baya ka tabbatar min da cewar za ka aure ni, amma babu soyayya ta ko da ƙwayar zarra a zuciyarka.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Ka roƙi Ubangiji akan Allah ya saka maka abin da na yi wa Rahama, kuma Allah ya karɓi addu'arka. Yanzu na shiryu, kuma na tuba na dawo daidai insha Allahu.
Allahu akbar. Allah mai girma, lallai Allah ya gaskiya. Dama Ubangiji ya ce yana gaggawar ansar addu'ar wanda aka zalunta. Allah na gode ma. Babu damuwa. Allah ya sa ki fahimta kuma ki gane dukkanin wasu ɗabi'unki da yake yi ki gyara. Ina miki fatan nasara.
Ina saurayi na Faruk.
Shi ne cewa yana son ki komi?
A'a.
To menene?
Shi ne ya sa mishi bidiyon tsiraici na tura mishi. Na tura mishi.
Bidiyon jikinki Aisha? Kin san me yake faɗa kuwa? What? Bidiyo? Yanzu har akwai soyayyar da za ta sa ki ɗauki bidiyon jikinki ki tura saurayinki? Yanzu ko mijinki ne ya kamata ki yaka?
Saboda soyayya ne, don Allah ka fahimce ni. Ina kuɗin da na je ina neman a wurin Daddy kwanaki.
Faɗi, ina jinki.
Daman shi ya ce in bashi.
Ehem. Ni na ji.
Na je na kai mishi, yanzu kuma wasu yake nema. Ban san ya zan yi ba.
Neman wasu a wajenki. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan miliyan 2 kin tabbata shi kika ba su? Shi yasa Aisha a lokacin na ce me kika iya mu. Ni yayi mamaki ma da Daddy ya ɗauki kuɗin ya ba da. Amma ki sani duk wannan abin da ya faru ku kuke jawo kanku. Na sha miki nasiha, na sha jan kunnenki akan cewa in zaki fita ki dinga sa hijabi, amma ba ki ji. Sai ku je ku shiga duk yadda kuka ga dama, ku dami ku yi. Yanzu wannan shigar ta dace da addinin ki, ta dace da al'adarki?
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci.